Domin wallahi ba mu da makaranta ta boko, wallahi ba mu da makaranta ta arabiya, wallahi ba mu da komi nan ne ko hanyar mu cikin gidajenmu. Wallahi kullum duk da ma da damana ta yi, wallahi tallahi sai dai mu bar gidajenmu mu koma bakin titi cikin runhuna. In kan lura, akwai shaguna can bakin tasha waɗanda mukan tashi da yaranmu mu koma can bakin tashan nan mu kwana, in safiya ta waye mu dawo cikin gidajenmu, domin ba shi yiwuwa mu kwana cikin ruwa. To sai Jamila Garba ta zo ta tausaya muna, ta ce muna to ita ta zo muna da Dauda Alheri. Mun yadda, muka ce mun yadda da Dauda Alheri ne, don dama mu yan PDP ne. Ta ce to za ta kawo muna tallafi daga hannun Hajiya, hannun Jamila Garba Bangaje da kuma wata mata da kice muna ce Lady.
Kallonmu da sauraronmu da waɗanda za su kalle mu a nan gaba, kai tsaye kuna tare da wannan tasha ta yanar gizo ta Bahasan TV. Kamar yadda kuke kallo, gagarumar ƙungiya ce ta Bangaje Foundation in support of Dr. Dauda Lawal Dare 2023. Wata jajirtattar ƙungiya ce wadda Hajiya ita ke jagorantar ta, wadda ta ba da tallafi kuma kama daga abinci, magani, ruwa, lemu, 'yan gudun hijira, kama daga marasa lafiya. Kamar yadda kuke kallo, a wata unguwa ce da ke Bayan Kara a garin Gusau, inda ta ga yiwuwar tallafa masu bisa ga irin yanayin da suke ciki na rashin da kuma rashin abin da za su ci. Shi yasa wannan ƙungiya mai albarka ta Bangaje Foundation in support of Dr. Dauda Lawal Dare ta ga yiwuwar taimaka ma wa'annan yara, matasa, mata, yara, ba don komai ba don a samu ci gaba. Kamar yadda kuke kallo dai, gashi nan yara da maza da mata suna ci gaba da ansa wannan tallafi na abinci. Kuma idan kuka biyo mu, za ku ga yadda muka tattauna tare da shugabannin ƙungiyar da mai unguwar.
Yana zaune a wannan unguwa tsawon lokaci. Gashi nan dai mun haɗu da shi inda zai bayyana muna koke-kokensu da kuma goyon bayansu na shi ɗan takarar jam'iyyar PDP, Dr. Dauda Lawal Dare. Da farko muna son mu san sunanka.
Sunana Abubakar Muhammad.
To Malam Abubakar Muhammad, gashi mun ganka a inda ake rabon wannan abinci na wannan foundation. Shin menene makasudin zuwanka a wannan wuri?
Wannan wuri nan ne wurin zamanmu, kuma muna da gidajenmu haka nan dai cikin bola tare da iyalinmu da yaranmu. Amma muna ta neman Allah shi canza muna, to kuma ka san komi kake roƙon Allah sai lokaci yayi. To yanzu kuma Allah ya kawo muna Dauda Lawal Dare, kuma a ƙarƙashin tahiyar Jamila Garba Bangaje in support of Dauda Lawal Dare. Insha Allah muna nan tare, muna nan zanne, ta zo nan ta duba, ta ga irin yadda yanayinmu yake, ta ga kuma yadda halayenmu suke da yaranmu cikin matsaloli. Wasu yaranmu ma ba sa da lahiya, wasu kuma suna nan dai ana ta dai manage, tun da kasan da yadda Najeriya ta riga ta cuɗe, har dai munan jihar Zamfara. Muna tare da mai anguwa na anguwar, wanda gaskiya yana muna bakin gwargwadon ƙoƙarin shi na taimaka ma mu talakawan shi, domin in ba mu da kuɗin da za mu karyawa da iyalinmu, mai anguwa yana taimaka muna domin mu dan samu abin da an ka karya. Idan kuma muna cikin lalurar rashin lahiya, mukan aika mashi, kuma yana dan yi muna ƙoƙari ya dan samu muna abin da an ka yi an ka dan samu lafiya. To bayan haka sai gashi muna zanne, ya taho ya jawo muna ita Alheri, ya jawo muna Dauda, ya jawo muna Jamila Garba Bangaje.
Akan su zo nan su taimaka muna a ƙarƙashin Dauda Lawal Dare, ƙarƙashin PDP. To kuma muka tsaya muka diba muka ga mu 'yan PDP ne, kuma nan inda muke ciki ba mu da wani taimako, gwamnati ba ta taɓa shigowa ta taimake mu ba. Kamar haka muke kamar kara zube, ba a ma san da mu ba, domin wallahi ba mu da makaranta ta boko, wallahi ba mu da makaranta ta arabiya, wallahi ba mu da komi nan ne ko hanyar mu cikin gidajenmu. Wallahi kullum duk da ma da damana ta yi, wallahi tallahi sai dai mu bar gidajenmu mu koma bakin titi cikin runhuna. In kan lura, akwai shaguna can bakin tasha waɗanda mukan tashi da yaranmu mu koma can bakin tashan nan mu kwana, in safiya ta waye mu dawo cikin gidajenmu, domin ba shi yiwuwa mu kwana cikin ruwa. To sai Jamila Garba ta zo ta tausaya muna, ta ce muna to ita ta zo muna da Dauda Alheri. Mun yadda, muka ce mun yadda da Dauda Alheri ne, don dama mu yan PDP ne. Ta ce to za ta kawo muna tallafi daga hannun Hajiya, hannun Jamila Garba Bangaje da kuma wata mata da kice muna ce Lady Hajiya Horiya.
Mata Excellency ce gwamnan.
To kaji ma mu ba mu ma santa ba, ashe ita an matar gwamnan gobe. To mu muna gayyatar ta ta zo ta ga halin da muke ciki. Ta zo ta ga halin da muke ciki. Kuma muna godiya ga irin wannan taimako da kun ka zo muna da shi. Muna da rijistotinmu, muna da komi namu na jefa ƙuri'a, wallahi bakin gwargwado. Kuma muna zanne tare da wasu bayan Allah da an ka koro wurare wurare, su ma muna zanne tare da su, domin duk mutum dan uwan mutum ne, balle dai mu musulmai.
To yanzu wani godiya za ka yi ma ita Hajiya Jamila bisa ga wannan tallafi da kuma wannan ƙoƙari da ta yi maku har ta kawo maku wannan?
Muna godiya ga Hajiya Jamila ƙwarai da gaske 100%, domin gwamnati bata zo wajenmu ba, amma Hajiya Jamila ta shigo wajenmu kuma ta diba ta ga irin halayen da muke ciki har ta kawo mana taimako. To ka ga wanda ake irin wagga tahiyar da kwarin har ya zo ga halayen da kuke ciki, bai yi ku ba, kuma ya shigo ya ga yaranku, ya ga irin yadda muke kashi waje, ba mu da masai, ba mu da wani wuri, ba mu da rijiya, wallahi malam. Kuma in mutum na musu ya zo ya diba ya ga yadda muke ciki, cikin Gusau muke, ba wani wuri muke ba, bayan kara muke, ba mu da hanyar da ma mota za ta shigowa nan. In damana ta yi, wallahi kai mai mashin, ba ma wai dan mai abagwagwa da buje ba, kai mai mashin ba ka iya kawowa nan. Amma tunda Allah ya kawo muna Hajiya Jamila a ƙarƙashin PDP, to wallahi muna godiya gare ta, kuma mun fahimci cewa lalle manuharta ta alheri ce kamar manuhar Dauda Lawal Dare take. Kuma Ubangiji rahama, Allah shi ba ta sa'a, shi ba Dauda Lawal Dare sa'a, albarkar Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. PDP, PDP, PDP! Wallahi tallahi ba mu da wanda ba mu, gwamnati ba ta taba shigowa nan ta taimake mu ba, gwamnati ba taba zuwa ta taimake mu ba, amma gashi nan sun shigo suna taimakon mu, kuma sun kawo muna abinci da 'yan maganunna waɗanda za mu ɗan dinga ba yaranmu domin mu yaye wannan matsala tamu. To Ubangiji Allah ya saka musu da alheri, Allah shi ba wannan gwamnan sa'a, Allah shi ba wannan gwamnan sa'a. Kuma ni Garba Abubakar Muhammad, kaga abun gaɗina na PDP, kaga abin nan ɗina na PDP. Muna da rijistocinmu da komi, kuma muna godiya ga mai anguwan wannan shiya domin da tallafawa ta yi da kuma jawo ire-iren mutanen ƙwarai, shi yasa an ka san mu a nan, kuma shi ma yana godiya. Ubangiji Allah ya saka muku da alheri, Allah ya saka. Na gode. PDP, PDP! Allah ya
Sauran mu, kamar yadda kuke kallon mu kai tsaye, yanzu muna a wannan unguwa da ke nan bayan Kara Gusau, inda muke tare da mai unguwa wannan unguwa, amma muna son mu san sunan karan kai.
Sunana Ibrahim Garba Gusau.
To da farko gashi mun zo wannan unguwa inda wannan foundation zai tallafa ma 'ya'yan wannan yanki naka. Wani godiya za ka yi ma wannan foundation na da suka zo na taimakon abinci da kuma tallafi?
To alhamdulillahi, mun gode ma Allah madaukakin sarki da ya gwada mana ga rana Har mun samu wasu 'yan siyasa sun fara tsallakowa na sun tuna da mu, ko ba haka ba? Domin mu nan cikin unguwa mun yi korafi ga gwamnati akan a taimake mu, a taimake mu da rijiya ko masallaci ko makaranta, ba mu samu ba, ko ba haka ba? To muna tunanin cewa tunda waɗanda sun fara tsallakowa, kila su mu samu gare su, ko ba haka ba? Don haka muna fatan alheri ga gwamnati wadda muke ƙoƙarin kafawa.
To menene ƙorafe-ƙorafen ku wannan? Menene wannan unguwa ke nema yanzu?
A mu ni yanzu babban abin da a ƙorafi na, unguwa ta dai ban da makaranta islamiyya, unguwa ta ban da boko, unguwa ta ban da masallaci, sai mun tsallaka 'yan haci mu yi sallah, masallaci 'yan haci muka yi wa sallah. Unguwa ta ban da borehole, ban da, sai dai riyoji 'yan kwarori cikin unguwa. Kuma unguwa ta talakawa ne. Kuma sannan unguwa ta akwai 'yan gudun hijira, kuma gwargwadon hali suna biyayya, suna mana adalci. Shi yasa duk inda mun ka ce mun tafi, to sun tafi. Mu ba mu tahiya mu basu. Duk inda ce mun ka ce su, to suna tahiya. Don haka alhaƙiƙa kowane lokaci mu mutum kowane ne zai a ne ya taimake mu, kuma za mu taimake shi, ko ba haka ba? In ka kai banza da mu, ko za mu yi banza da kai. Don haka alhamdulillah, wa gaba yau Allah da Allah ya kawo mana nan, har ta leko ta gane ta gano mabukata muke, ta ta ne taimake mu. Allah shi taimake ta, Allah shi taimake mu gaba ɗaya. Wanga alheri ta zo da shi da wanga dukiya da ta ɗauko ta kawo mana, Allah shi ba mu damar cin ta lahiya, Allah shi damar cin ta lahiya, ko ba haka ba? Kuma muna fatan sako zuwa ga Dauda ya ƙara ɗaukaka wa mata, domin ita ce ta shiga lunguna da ƙurbaye har tana gano kwalkwalo ire-iren mu, don da mu lungu muke, ba wanda zai iya shiga sai Lungu lungu take shiga.
gida gida.
To dole ire-iren su ana riƙewa ga Dauda, ba wai wanda zai zo ku bakin titi ya kuwa ba, bai san kowa ba, ko ba haka ba? To wagga da ta gano ga inda mutane suke, sannan akwai alherukan da annan in dai muna tare, Allah ya so komi zai kankama, ko ba haka ba? Yawa, don haka muna buƙata Dauda shi ƙara riƙe irin wagga matan domin ga alama.